Ziyaratuha fil Madinati nabawiyya, wayanda aka shar'anta a ziyarce su a cikin garin Madina, bayan masallacin Annabi, bayan kabarin Annabi da kabarin sahabbansa guda biyu. Malai ce to akwai wasu wurare kuma wayanda an shar'anta a addini a ziyarce su, kuma za a samu lada ya ziyarce su. Malai ce na farko, yustahabbu lizza'ir Madina, an so ga wanda ya ziyarci garin Madina, rajulan kana aw imra'atan, namiji ne ko mace, duk wanda ya zo garin Madina, mace ko namiji, an yakhruja mutatahhiran ila masjidi Quba, ya fita yana mai tsalki, yayi alwala tun da gidansa in ya samu iko, an gane ko, ya hau abin hawa ko ya tafi ƙasa, kamar yadda manzo Allah yake. Manzo Allah yakan kai ma Quba ziyara ranar Asabar. Duk Asabar Annabi yakan yi wanka, ya yi alwala da gidansa, ya je wannan masallaci na Quba. Yana nan cikin garin Madina, amma wancan lokaci ƙauyen Madina ne yake, wani ƙauye ne da ke kusan garin Madina. Nan ne aka yada zango lokacin da aka yi hijira daga Makka aka taho Madina. Ba a riga aka shiga cikin garin Madina ba sai da aka tsaya wannan ƙauyen, aka tarbi sauran bayan Allah waɗanda an kabaro baya. Manzon Allah ya yi kwanaki kusan 6 zuwa 7 wannan wuri. Ranar Juma'a ya bar wannan garin, kuma sai da ya aza tubali na wannan masallacin, ya gine shi. Wasu na cewa ma sai da ya gine shi, sai da gine wannan masallacin aka fara sallah ciki, sannan ya bar garin Quba ya isa cikin garin Madina. To yanzu garin Quba ɗin ya zama cikin garin Madina, kamar unguwa ce daga masallacin Annabi zuwa wannan wuri, an gane ko? To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da yake raye, daga gidansa yake yin wanka, yayi alwala, wasu lokuta ya hayo abin hawa kamar yadda tabbata a hadisi, wasu lokuta kuma ya taho ƙasa ya zo wannan masallacin, saboda tarihin da ke gare shi, dan ya tsohi masallacin Annabi da ke garin Madina, an gane ko? Shi manzo Allah fara ginawa, domin su musulmi duk inda suke masallaci shine cibiyarsu. Kun ga manzo Allah zo Madina, babban abin da an kame da hankali, ina za a yi masallaci, a gina masallaci, a gina cibiya, domin masallaci nan ne wurin ibada, nan ne wurin hukunci, nan ne wurin shari'a, nan ne kotu ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ake na addini a masallaci ake yi.